Cikin Suratul Ma'ida da Allah subhanahu wa ta'ala yake kissanta mana ayoyi ne, wato hukunce-hukunce, tun daga kan abin da ya shafi aqida da mu'amala da ɗabi'o'i da shauransu. Allah yana mana bayani akan Banu Isra'ila da yadda suke. Alƙur'ani yana gaya mana kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala zai mana bayani akan ahlul kitab, yanda watan su waɗannan mutane suke. Allah yana gaya mana: ya ahlul kitab, ya kuma zawwa littafi na Yahudu wa Nasara, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum. Ko ba kowan kowa ba ne, ba komi ba ne, har sai kun tsaye da abin da Allah ya tsayar a cikin Attaura da Injila da Alƙur'ani, ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da Allah ya tsayaukar a Alƙur'ani. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawan ku daga cikin su, idan ana faɗin ayoyin Alƙur'ani da abin da Allah ya faɗa a Alƙur'ani da yadda Ƙur'ani ke tabbatar da cewa Annabi Muhammad gaskiya ne, Musulunci gaskiya ne, ya ku Kiristoci da Yahudawa, ku ije addinin ku karɓi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman ku, la yazidanna kathira minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Malaman ku fastoci manya manya da wanda suke ƙanana, sai ya rinka ƙara musu girman kai da ƙara jin cewa za su shige cikin wannan abin da suke imani da shi na daga tsohon addini wanda Annabi Isa ya zo da shi. Wala yazidanna alladhina kafaru wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Wasu kuma daga cikin mabiyanku ya ƙara musu girman kai, daman masu girman kai ne, sai su ƙara girman kai, su yanzu su ne za su dawo su yadda da addinin Musulunci da shauransu. Allah ya ce: fala ta'sa alal qawmil kafirin. Ya Rasulullah, kada ka damu da abin da waɗannan wanda suka ƙi imani da kai suke yi, abin da suke yi ba komi ba ne. Don haka ka damu da kanka, kada jefa ka cikin damuwa. Daman Allah ya lallashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wata aya cikin Suratul Kahfi. Allah yana gaya mana: la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Kada ka je sai ka gaji da kanka, ka wahal da kanka ya Rasulullah, akan cewa dole sai mutanen nan sun yi imani da Alqur'ani. La, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba mai tilasta musu akan shari'a ba ne, in alayka illa albala, naka isarwa ne ya Rasulullah. Wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa Banu Isra'ila ashe kiman su da darajarsu shine su tsaye da abin da Allah ya ce. Domin malaman balaga suna cewa qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in, tanwinin da ke cikin wannan kalman ala shay'in ɗin nan tanwini ne da dilalatu ya dulla ala tahqir wa tahwil. Ana nuni su walakantattu ne, su ba komai ba ne, su ba kowan kowa ba ne, ba wata tsiya ba ne, matukan ba su tsaye da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani da Attaura ba. Kenan shi al'umma da suna samun darajar su ne, suna samun kiman su lokacin da suka yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi a cikin littafinsu, suka yi aiki da Alƙur'ani. In Alƙur'ani ya tabbata a zukatansu, suka tsaye da umarnin shi da hanin shi da abin da ya faɗaitar da shauransu, to za su samu babban rabo. Amma idan ya zama da ba su da wannan, to lallai lallai al'ummar nan za ta zamo cikin asfalin safili da makaskanta makaskanta. Haka su ma abin da ya saukar da watan Banu Isra'ila, Kiristoci da Yahudawa, abin da ya rage musu daraja da kima kenan a wajen Allah.
Da haka Allah yake gaya mana: qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Aya ku banu Isra'ila, ba za ku yi kima da daraja ba, ba kowan kowa ba ne ku, ku ba komi ba ne, sai kun tsaida abin da Taura ya faɗa da Injila na daga hukunce-hukunce, sannan kuma na daga abin da ya faɗa akan cewa Allah ya turo Annabi Muhammad a matsayin shi na manzo wanda yake gaskiya ne, addinin shi gaskiya ne, kuma shi ne addini wanda Allah ya yarda da shi tun daga ran da ya aiko ga Annabi Muhammad ila yawmil qiyamah. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawan su ana samun su girman kai ya ƙara musu in ana karanta musu ayoyin Allah, suna jin yadda Allah da manzon Allah suke faɗi akan imani da Annabi Muhammad da Qur'ani da sunnansa, sai ka rinka ganin yana ƙara musu girman kai. Wasu kuma daga cikin fastocin sai ƙara musu mai girman kai da kafirci, wasu ma mabiyan ma su ƙara kafircewa. Allah ce fala ta'sa alal qawmil kafirin, kada ka damu, kakka wahal da kanka akan waɗanda ba su yi imani da kai ba ya Rasulullah. Fa sawfa ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Da sannu za su sani, kuma lallai ta lalana da riƙe muku su, watan akwai ran da zan riƙe su ruko mai tsanani. Kaga she wannan kuma yana ƙara karantar da mu, mu al'ummar Annabi Muhammad. Kai a matsayinka na ɗan malami ko malami ko ɗan gidan malamai ko ɗan masarauta ko ɗan wane ne, dole ne kai aiki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai. Babu dogara ga dangantaka da shehinta ko kuma wani matsayi ka ce a'a, kai ba sai kai aiki ba, ko kai wane ne, komin dangantakanka da matsayinka ba kai banu Isra'ila ba. Mutum ka same shi annabi, baban shi annabi, kakan shi annabi, wanda ya haifi kakan shi annabi, ba wannan al'umma in ba a banu Isra'ila ba. Amma ga su Allah ya ce musu lastum ala shay'in hatta tuqiku, ba kowan kowa ba ne, banzan bazara ne idan ba ku yi aiki da abin da Allah da manzonsa suka ce ba. To kaga shi ma a al'umman Annabi Muhammad, kai alfahari da cewa kai dan wane ne ko jikan wane ne ko gidan shehi wane ne ko kuma dan Ustaz wane ne ko kuma a'a, ai kai wanan ku ne muke hawa mumbari na ƙasa ko menene, duk wannan aikin kawai ne. Matukan baka san addinin Allah ba, baka kuma aiki da addinin Allah ba, zai fishe ka ba. Wannan dangantaka ba za ta fishe ka ba matukan baka yi aiki da ikhlasi ga Allah ba. Kenan da wanda yake da wannan matsayin da wanda bayi da shi, duka Alƙur'ani na kiran mu mu yi imani da Annabi Muhammad, mu rungumi Alƙur'ani da sunnansa da sunnan Annabi Muhammad, mu yi aiki da shi. In mun yi, za mu samu babbar rabo. Amma tsayawa ga alfahari da dangane da jiji da kai da wane ne, aikin Yahudawa ne. Yahudawan ma baka kai su dangantaka ba, ga kuma irin yadda ka ji Allah ya yi musu. To Allah ka ba mu shiriya alfarman Annabi Muhammad. Bismillah.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin karamcin shi da ni'imansa, idan ya gaya maka abin da zai tseratar da kai ga wuta, sai kuma ya kwaɗaitar da kai akwai abin da yake aljanna. Allah yana cewa bari ku jima, kamar yadda muka faɗa ma banu Isra'ila sai sun aiki da Alƙur'ani. Innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani da harsunansu amma ba su ƙudurta shi a mene ba, a zukatansu, kaga munafikai kenan. Walladina hadu, da waɗanda suka ce a'a, su sun koma addinin Yahudu, sun bi nasu, domin asalin kalman Yahudu ya zo cikin Suratul A'raf yayin da suka ce ne inna hudna ilai, mu an shiryatar da mu ya zuwa gare ka, daga nan aka kira su da Yahudawa. To wallazina hadu, da wanda suka ce su sun zamo Yahudawa, wasabiquna, Ko wasabiyuna ko wasabuna, duka an karanta da wannan, imma da tahqiqin hamza, imma da mai da hamza ta zamo ya, imma da hasbul hamza, duka waɗannan an karanta. Wasabiuna su suwane ne? Asabun asalinsu daga saba yasbu sabwan, bi ma'ana karkata, itba'ul hawa, wata wanda su suna bauta masan zuciyarsu. Man ama wan nasara, da nasara su ne wane? Christians, kiristoci, wanda suka ce nahnu ansarullah, su ne wai mataimakan Allah, kamar yadda suka gaya ma Annabi Isa. Duka waɗannan ka gaya musu ya Rasulullah, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, ya kuma yi aiki nagari. Imani da Allah da ranar lahiran nan na gaskiya, ba irin yadda munafukai suke yi ba, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abin da ke fartunan fatan bakinsu, ba abin da ba alaman shi ma a zukatansu. In suka yi imani da Allah na gaskiya, sannan wa amila salihan, suka yi aiki nagari, to fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tababa, babu tsoro, babu komi a gare su, za su samu yardan Allah, za su samu amincin Allah, Allah ya saka musu da aljanna. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan aya da yawa tana da fuskoki min haithun nahwi, yadda Allah subhanahu wata'ala ya zo yana gaya mana innal ladina amanu, lalle ka faɗin wanda suka yi imani da fatunan bakinsu, wallazina hadu, kaga inna mansubi ko, sannan allazina amanu ismu anna as ismu inna, walladina hadu shi ma ma'tufun. To sai kuma Qur'ani ya ce wasabiuna, bai ce wasabina ba. Kenan an yi aqafin marfu'i alal mansub, wanda kuma a ka'ida wajen malaman nahwu la yajuz sai a hali ɗaya. Allama Ibn Malik yana cewa wa ja'izun raf'uka ma'tufun ala mansubi inna ba'da an tastakmila. Zaka iya yin aqafi a ismu inna ya zamo kai aqafi da marfu'i, amma sai sunanta ya cika, kamar inda Allah yake cewa inna Allaha bari'un minal mushrikina, sai ya ce wa rasuluhu. Kaga a can me ismu innan ta cika, shi yasa aka ce wa rasuluhu. To amma anan da Alqur'ani ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiquna, ba a ambaci khabarin ba, sai kuma ya zamana an yi aqafi. Allah, mene dalili? Imamun nahwi bila munazi', imamun nahwi bila munazi', Imamu Khalil rahimahullah, da Shaykhul Arabiyya Imamu Sibawaihi ridwanullahi alaihim suka ce wannan jumlan tana da taqdim da ta'khir. Kamar Alqur'ani na so ya ce mana ne innal ladina amanu wal ladina hadu, man amana billahi wal yawmil akhir fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai kuma aka ce wasabi'una wan nasara kadhalika, suma asabuna wan nasara kadhalika, bi ma'ana suma waɗannan asabi'una wan nasara daban, suma kadhalika man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah, wannan fuska kenan na Imam Sibawaihi ridwanullahi alaihi. Imam daga cikin a'imma, Imam al-Kisa'i da Imam al-Akhfash al-Kabir suka ce la, akwai fuska. Shi wannan wasabi'una ɗin nan ma'tufun ne ala mansub hadu, ala marfu'i hadu damir, don haka ja'iz, ya halasta a iya yi. Amma Imam Zajjaj ridwanullahi alaihi ya ce wannan akwai kuskure a ciki, saboda shi ba a aqafi akan damiri marfu'i sai ya zama mu'akkad, kuma nan gairu mu'akkad. Sannan abu na biyu, al-ma'tufu sharikul ma'tufi alaihi, duk abin da aka yi aqafi yana daidai da ma'tufun alaihi, suna daidai. Ba wani malamin tafsiri da ya zo ya ce wasabuna anan su ma Yahudawa ne, in kuka yi aqafin su sun zama Yahudawa, ba wanda ya faɗi wannan. Kenan naku bai yi ba. Allah, fuska na uku, Imamul Akhfash al-Awsat shine Sa'id ibn Mas'ada ridwanullahi alaihi. Shi kuma Sa'id ibn Mas'ada me yayi? Sai ya zo ya ce ai ana nufin inna anan tana zuwa da ma'anan na'am. Ha'un ɗanta ba ya ce wannan ha'un sakti ne kenan, na'am, kaman Allah ya ce na'am, alladhina amanu walladhina hadu wasabiuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga kuma jumla mustaqima. To hal wannan ma'rufun ne inda al-arab? Ƙwarai kuwa, ma'rufun inda al-arab. Kenan babu ko ta ina ka ɗauki fuskan, duk ta inda ka ɗauka min aujuhul i'rab zai baka ma'ana mustaqim. Kenan daman malaman lughal arabiyya ko malaman nuha suna cewa al-i'rab far'ul ma'ana, watan duk ta inda ka fuska da fuskantar da jimlar zai baka ma'ana mustaqimi, ba kaman wanda ba su fahimci harshen larabci da kyau ba suke ganin kaman wani bakon abu ne ƙur'ani yayi ya faɗi abin da ba daidai ba. La, ƙur'ani shine harshe mafi daidaituwa. Ba a taɓa harshen larabci madaidaici kamar alƙur'ani ba, domin kalamullahi ne, wahayin ne min Allah. Don haka fala khawfun alaihim, waɗannan su ma da za su dawo bayan ta'asan da suka yi, duk da abubuwan da suka yi, su zo su imani da Allah, su aiki na ƙwarai. Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga su ne ko suka kashe annabi Yahya, suka kashe annabi Zakariya, amma duk da haka Allah ya ce in suka tuba suka koma zuwa ga Allah, fala khawf wa amila salihan, suka yi aiki nagari, to fala khawfun alaihim, babu taba ba gare su, wala hum yahzanun, ba kuma za su yi bakin ciki ba duniya da lahira. Allah ka sami bakin ciki duniya da lahira. Allah ka sanya mu cikin wanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bismillah.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Na'am. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. الله سبحانه وتعالى yake gaya mana laqad akhadna mithaqa bani Isra'il, haƙiƙa mun riƙe alƙawarin nan da muka yi ma banu Isra'ila akan su imani da Allah, su gaskata annabi Muhammad, su yadda Ƙur'anin nan fa maganan Allah ne. In sun wannan ufu bi ahdihim wa iyaya farhabu inni faddaltuhum ala alalamin. Sannan wa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwwata wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala alalamin. Duk waɗannan akan menene? Wannan mithaqun kenan. Tun daga suratul Baqara Allah ke jaddada mana alƙawarin da ya ma banu Isra'ila. Idan banu Isra'ila suka yadda da Allah ɗaya ne, sannan suka gaskata annabi Muhammad, suka yadda alƙur'anin nan fa maganan Allah ne, addinin da yake kira a kai addini ne da yake kan shiriya, addini ne wanda shi ne Allah ya yarda da shi, su bar nasu su rungumi wannan. Allah ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'il. Wawun ɗinnan muwatti'a lil qasami, bi ma'ana wallahi laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila. Na rantse muku da girman Allah mun riƙe alƙawarin nan da banu Isra'ila suka yi. Wa arsalna ilaihim rusula, muka turo musu da annabawa ɗaya bayan ɗaya. A wani ayan zai ce maka rusula, arsalna rusulana tatara, mun turo musu annabawa wani bin wani, daga Musa, Isa, kafin Musa an yi Ibrahim, an yi Nuhu, an yi wane ne, an yi Musa, duka ga sunan iri-iri an turo muku annabawa tatara, bi ɗaya ɗaya bayan ɗaya, wannan na yankewa, wannan zai zo. Kullama ja'ahum rasulun, su banu Isra'ila nan fa masu son zuciya ne, Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da annabawan nan suka zo musu da abin da bai daidai da son zuciyarsu ba, da abin da suke so, da yadda suke so su rayu, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu, sai ka samu wasu daga cikin annabawan an ƙaryata su, an ci mutuncinsu, an tozarta su. Wa fariqan yaqtulun, wasu kuma a kama su da bugu da kisa, kamar yadda suka yi ma Annabi Zakariya, kamar yadda suka yi ma ɗansa Annabi Yahya alaihi salam. Duka haka suka rinka kashe su suna wannan. La min haythu nahawi, wannan qaddima maf'ul fariqan kadzabu, asalin maganan kadzabu fariqan, sun ƙaryata wasu annabawa, sai aka gabatar da maf'ulin a farko, aka ce fariqan kadzabu, wata lallai a nuna maka makawa babu ba. Kila da an ce kadzabu fariqan sai ya iya ba da ma'anan ihtimalat, yiwuwan abubuwa da dama, amma tunda aka ce fariqan kadzabu, dole akwai wasu annabawa daga cikin Banu Isra'ila wanda su waɗannan Yahudu da Nasaran nan suka ƙaryata su. Wa fariqan yaqtulun, wasu kuma an kashe su tabbas. La yahtamilu yi maganan yaƙi ne ko wani abu kaɗai, a'a, sun kama su sun yanka, kamar yadda suka yanka annabin Allah Zakariya, kamar Yahya, kamar yadda suka kashe annabin Allah Zakariya. Duk waɗannan Allah malaman balaga suka ce dalilin da yasa aka kaddamar da maf'ulan nan saboda a samu tawazun tawafuqul ayat, watan din ƙarshen ayan yayi daidai da yadda ayoyin gabansa suke. Yaqtulun, kamar yadda muka baro can baya. Allah shine wannan aya kenan. Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana ta hanyar da yake bi don ya kama al'umma wanda suka saba masa, suka yi rashin mutunci, ta hanyar aiko annabawa. Shi yasa Allah yake gaya mana a wata aya: wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Al'umma sun kasance al'umma da tana zaune ne kawai, sai Allah ya turo musu annabawa dan su gargaɗe su, su faɗakar da su akan menene bautan Allah, su kwaɗaitar da su aljanna, su tsoratar da su wuta. Allah kuma yana gaya mana a wata ayar: kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. A wannan ayar kaga Allah yana nufin al'umman ƙwaya ɗaya ce gaba ɗaya, sannan Allah ya aiko musu da annabawa su zama masu gargaɗi da wannan. Su ma wazifatul anbiya idin sai da Allah ya ambata rusulan mubashirin wa mundirina li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Idan ka dawo Suratul Nisa'i, zaka samu kuma Allah yana faɗin su ma annabawan ga dalilin da yasa aka aiko su. Kenan ƙuduran Allah ya riga ya zartar, annabawa ana aiko su ne don su zamo dalilin da Allah yake kama hujjar al'umma da laifuka, ya musu hukunci imma ga aljanna ko wuta. Haka nan su ma al'umman an bar su kara da ba a bar su su zauna kawai ba, an turo musu ne me dan Allah liyumiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, dan Allah ya bambance mutum na ƙwarai da na kawai. Sannan kuma Allah ya yi haka ne don ya jarraba imanin. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa ne dan ya mana jarabawa, ya ga wa zai iya cin jarabawan shi ya shiga aljanna, wa zai faɗi jarabawa ya ɗibi carry over ya je wuta, wa iyadu billah. Don haka mu kyautata imanin mu, yi imani da Allah. Kuma wannan ne yasa malamai suke cewa duk al'umman da suka zamo ahlul fatara ne, waɗannan najun. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Al'umman da Allah bai aiko musu annabawa ba, Allah ba zai musu azaba ba. Domin Allah yana gaya mana: walau anna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Da illa zai ma al'umman da bai aiko musu annabi azaba ba, da in ya zo zai musu azaban, me zai faru? Za su tsaima da Allah hujja ne: ya za ka yi mana azaba baka turo mana annabawa sun mana wa'azi Sun gargaɗar da mu ga azabanka, sun kwaɗai da mu ga rahamanka ba. Shi kuma Allah shi ne ya ƙudurta cewa zai tsaye musu da azaba, ba zai tsaye musu da hujja, ba su za su tsaye musu ba. Dan haka ahlul fatara najun a wajen ahlus sunnati wal jama'a alhaqqa ridwanullahi alaihi. Allah kai mana gafara. Dan haka dole ne mu yi aiki sosai. Allah yana gaya mana: wa laqad akhadna mithaqa bani Isra'il wa ba'athna wa arsalna ilaihim rusula. Haƙiƙa mun cika musu, mun yi alƙawarin su, za mu cika musu, kuma mun aika musu da annabawa. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum. Duk lokacin da annabawa suka zo da abin da bai daidai da son zuciyarsu ba, a fariqan kadzabu, wani annabawan a ƙaryata su, wanda fa fariqan yaqtulun, wasu annabawan a kashe. Shi kuma Allah ya ce: fala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kakka bi son zuciyanka, sai ya raba ka da Allah, ya nisanta ka da ne samun yardan Allah. Allah ya tsare.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga sunan za ka gansu, wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu, suna zaton abin da suka yi ba zai zama musu fitina ba ne, shi yasa fa'amu sai suka makance, wa sammu suka kurumce, shi yasa suka taka dokan Allah, suka ƙaryata annabawa, suka kashe wasu annabawa. Fa'amu wa sammu, suka ƙara kurumcewa, suka dudumce, ba ji ba gani, suka ƙara cin mutuncin annabawan Allah, suka taka shari'an Allah. Allah ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Allah yana ganin abin da suke aikatawa, ba zai basu da irin wannan son zuciyarsu da bibiyan san ransu ba, irin na abin da suke. An yi amfani da kaliman hasiba. Hasiba yana zuwa da ma'anan zanna, yana zuwa da ma'anan alima. Ya sabul insanu, a yahsabul insanu. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana magana akan hasiba da hasibu Allah takuna fitna. Shi kalman hasiba yana zuwa da ma'ana da dama, sai ba da ma'anan zanna, kamar yadda zai ba da ma'anan al'ilm, wani yadda zai ba da ma'anan yaƙini. Wani lokaci Alƙur'ani yakan zo da irin wannan dan ya nuna ma waɗannan mutanen abin da kuke ganin shi yaƙini, ku kuka mai da shi kamar zato, to abu ne wanda yana da girma a wajen Allah. Wa hasibu Allah takuna fitna fa amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum. Suna zaton abin da yake yaƙini ne, amma suka zace shi, shi yasa suka idansu ya rufe, kunnunsu ya dode, suka yi abin da suka ga dama. Thumma taba Allahu alaihim. Amma duk da haka jin kan Allah da rahamar shi, thumma taba Allahu alaihim, Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama. Fa'amu wasammu, suka ƙara rufe idanuwansu, suka yi rashin mutunci. Fa'amu, suka ƙara kurumcewa, suka ci mutuncin annabawa, suka walakanta su, suka karkashe wasu ma. Fa'amu wasammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wasammu kathirun minhum, mafi yawa daga cikinsu. Wallahu basirun, lallai abin da suke yi ɗin nan na irin bututtukewa da rashin mutunci da suke yin ma annabawa na walakanci da kisa, wallahu basirun bima ya'malun. Allah yana ganin abin da suke yi, zai sakanya musu da miyagun ayyukansu, dan Allah ba zai ƙyale su ba. Inna rabbaka labil mirsad, lallai Allah na nan na jiran mu a madakata, sai ya saka ma kowa da aikin shi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikin alkhairi zai gani, wanda ya kishiyanta ma zai gani. Allah kai mana gafara.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال ربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Allah subhanahu wa ta'ala zai mana bayani akan aƙidan nan na Kiristanci, irin khalal da takhabbutat da lakhbata da ke cikin shi, watan irin abubuwa na ma'ana na marasa kyau da suka shiga cikin shi, da haɗa mai kyau da mara kyau, da jiya da yau, da mai daɗi da mai ɗaci, duka haka suka haɗa suka dunkula shi a aƙidansu. Allah zai mana magana, Alƙur'ani zai naƙashe wannan aƙida. Yana daga cikin fadlan Suratul Ma'ida, ta yi bayani akan Banu Isra'ila filla-filla, tun daga aƙidunsu da ibadunsu da mu'amalansu da yadda suke gaba ɗaya, sai da Suratul Ma'ida ta yi bayani. To yanzu nan za mu yi magana akan aƙidunsu. Yaya za a yi aƙidanku ya zamo aƙidan taslis? Ya za a yi aƙidanku ya zamo aƙidan ta'addudul ila, idan har da gaske kuke yi kun ce ku kun yadda akwai Allah? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Duk wanda suka zo suka ce Isa Almasihu dan Maryama, sai annabin Allah Annabi Isa dan Maryamu Allah ne, Allah ya yi musu kuɗin goro, ya ce waɗannan sun kafirta, sun bar addinin su ma, ballantana addinin Musulunci wanda yana da'awa ne ya zuwa tauhidi. Allah a can baya Alƙur'ani ya naƙasha su, ya nuna kafircinsu ƙwarara, ya ce: "Qul fa man yamliku lakum min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a." Idan kun ce wai Isa ɗan Allah ne, to idan Allah ya so ya halaka Isa ko ya halaka mahaifiyarsa, Isa zai iya kwatan mahaifiyarsa? Idan ba zai iya kwatan mahaifiyarsa ba, zai iya kwatan kansa ba. To in Allah ya so ya halakar da mutanen ƙasa ma gaba ɗaya halittar nasa, wa ya isa ya hana Ubangiji? Don haka gajiyawan Annabi Isa ya nuna shi ba Allah ba ne, ubudiyya yake ƙarƙashinsa. Haka nan mahaifiyansa shi ita ma ba Allah ba ne, don za a iya halakar da ita. Amma mu ko Ubangijinmu Allahul Ahad Alfardu Samad alladhi lam yalid wa lam yulad, shine Allah ƙwaya ɗaya rak tilo, buwayi gagara misali, bai haifa ba, ba a haifan masa ba, kuma bai da mata, bai kuma dace da waɗannan ba. Don shi alwahidul ahadu, shi kaɗai ne wanda kuma ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. Ba a haɗa shi da wani wajen bauta, ba a haɗa shi da wani wajen ƙudurtawa, ba a haɗa shi da wani wajen imani. Allah shi kaɗai ne. Wa ilahukum ilahun wahid, Ubangijinmu Ubangiji ne ƙwaya ɗaya rak. To nan Alƙur'ani ya ƙara dawowa. Idan ku Kiristoci kuna ganin kuna da wani mafita, to bari mu ga addinin ku, ga Bible ɗinku, ga yanda kuke da aƙidanku, ga yanda Ƙur'ani ya muku adalci. Shi yasa ya kamata al'umma su fahimta, mu addininmu na Musulunci ba addinin munafurci ba ne. Kasancewan muna tare da kai ba zai sa mu ga kuskure mai shiru ba. Kasancewan kana jikinmu ba zai sa ba za mu faɗa maka gaskiya ba. Haƙiƙa mu a addininmu na Ahlus Sunna wal Jama'a ta gaskiya babu aƙidan interfaith, watan aƙidan waɗannan ku zo, Kiristoci ku zo, Yahudawa ku zo, Musulmi ku zo, mutum da mun riga mun taɓa haɗuwa akan Allah guda ɗaya, duk wannan addinin na Allah ne, to mu zo mu daidaita tsakaninmu. Ni Musulmi kada in faɗi inda Allah yake faɗin kuskuren aƙidan Kiristanci, kar in faɗi inda yake faɗin kuskuren addinin Yahudanci. A'a, in shiru kawai, duk in bar ma Allah. Kuma in kun zo nawa ku yi shiru. Allah, addinin Musulunci ba wani.
Addinin Musulunci ba haka ba ne, ba addinin taqarib ba ne. Taqaribul adiyan baya yiwuwa a aqida. Mun yadda mu al'ummar musulmi a Najeriya, Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, amma menene aqida? Kowa da nasa. Su aqidansu taslis ne, watan ta'addudul ila, alloli ne suke da shi. Mu kuma aqidan mu addini ilahu ɗaya ne. Dan haka abin da America da Turawan Ingila suke kaiwa da dawowa a kai akan a zauna a zama ɗaya, a tara Buziya, a tara Yahudiya, a tara Majusiya, a tara Nasraniya, a kawo Islam duka a markaɗa, a nuka, a zama da shi guda ɗaya, kowa ya sha, ba za mu sha ba, domin addininmu bai yarda da wannan ba, zai yiwu ba. Amma ba cin mutunci ba ne, ba walakantawa ba ne, iya adalci, iya insafi. Addininmu na Musulunci ya yi ma Kiristoci. Ba matsala ba ne in mun zo mun naƙashe addininku, aƙidanku. Kuma in kuna ganin akwai abin da za ku faɗi akan addinin Musulunci, ku zo mana da shi. Idan na gyara ne, sai mu ɗauka. Mu muna faɗi ne don ku gyara, don ku san cewa Musulunci ya muku adalci, Musulunci ya nuna muku gaskiya, ya tallata muku kanshi, ya kira ku ya zuwa gare shi, ba don wai a ci mutunci ko aka haifar da tarzoma ko walakantawa ba. La, mu addininmu ya hana walakanta addini, bal mai addinin ma ya hana mu walakanta shi, ballantana addini. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kada ka fara ka zagi waɗanda suke bauta ma wani Ubangiji, bi ma'ana ka zagi musu abin bauta. Don haka mu ba za mu yi wannan ba. Amma abin da muke magana, abin da ya shiga na kurakurai na addinai, in Musulunci ya zo zai falle-falle da shi. Me ya bambancin mu da ku? Mu mun yarda da annabawan da aka turo muku, mun yarda sun isar da addini na ƙwarai, sun tafi sun baku akan shari'a, bal wasu ku ne suka canza. To abin da waɗannan suka canza shine Alƙur'ani ke bayanin shi, ba wai yana kwarwar abin da annabawan ku suka zo da shi ba ne. Ya kamata a fahimce mu a al'ummar musulmi, yayin da Ƙur'ani ke tattauna aƙida, ba yana tozartawa ba ne. A'a, Musulunci ya nuna mana addinin nan da kuka aka aiko ku da shi gaskiya ne, annabawan nan sun isar da shi daidai, sun tafi sun bar ku akan shari'a. Waɗanda suka zo bayan ku ne suka sa san rai suka canza, ku kuma kuka ɗauke shi kaman shi ne daidai abin da annabawa suka zo da shi. Mu kuma Ƙur'ani ya nuna mana ba daidai ba ne, don haka muke faɗakar da ku, ku gane, ku gyara. Don haka Alƙur'ani ke gaya mana: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Duk wanda suka ce Isa ɗan Maryamu Allah ne, to waɗannan sun zamo kafirai. Me yasa? Shi yasa Qur'ani ya ce huwa da zamirul fasli, bi ma'ana shi Isa, ba kaka zo ka ce mana wani Almasihu ake nufi. A'a, Isa ɗan Maryamu ake nufi, alaihi salam, shi ake nufi. Duk wanda ya mai da shi ila, to wani Alqur'ani ya ce ga makoman shi. Wa qala al-masihu ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Domin me almusulunci ya ce ga Isa ɗan Maryamu da kansa yana gaya mana: ya ku banu Isra'ila, ya ku Kiristocin duniya, a'budu Allaha rabbi wa rabbakum, ku zo ku bauta ma Allah wanda shine Ubangiji na, shine Ubangijinku. Shi ya yi ni, ya yi ku, ya umarce ni in bauta mishi kamar yadda ni ma nake kiran ku ku zuwa ku bauta masa. Kenan Annabi Isa bai da'awan cewa uluhiyya na kansa ba. Waɗansu daga cikin Kiristoci tun a wancan ƙurun ɗin su suke da wannan i'tiqadiyya. Akwai wanda ake kiransu Yaqubiyya, akwai Malakaniya. Waɗannan Yaqubiyan su ne waɗanda suke cewa su ne asalin 'ya'yan Annabi Yaqub. Da yawa wasu daga cikin Roman Catholic suna da'awan wannan abin. Malakaniya da yawa suna daga cikin wanda suke suna da'awan irin wannan, su da aka zo ma ai mala'ika ne ya raini Isa Almasihu da shauransu da wannan. Su ma suna da yawansu, suna daga cikin 'yan Rama, suna daga cikin 'yan Anglican a yanzu. To dukan ku waɗannan guda biyu, da su wanda suka fi kowa yawa a duniya, wanda babban fadar suke ga Papa Roma, wata Roman Catholic, su dukansu waɗannan Ga wasiyan da Annabi Isa ya bari aka canza muku. In ba ku gane ba, ku karanta Alƙur'ani wanda aka ba ku kuke riƙe da shi, ba mai kyan ba ne. In kuna neman mai kyau, to ku dawo ga Alƙur'ani. Me Annabi Isa yake ce musu? Ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah wanda ya yi ni ya yi ku. Domin me? Innahu man yushrik billah. Annabi Isa ya ce muku sani fa, duk wanda ya shirka ya ce Allah da wani zai bauta ma, faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Allah ya haramta mishi aljanna, ba shi ba kamshin ta, ballantana ya shiga. Wa ma'awahu nar, sannan duk wanda ya shirka da Allah makoman shi wuta. Wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai wanda suka haɗa Allah da wani ba su da maceci, ba su da mafita, ba su da mafaka ranar gobe kiyama. Subhanallah. Don Allah ji mun aqida sahiha, aqida tatacciya, ingantacciya, wanda annabin Allah Annabi Isa yake tallatawa. Shine aqidan Annabi Musa, shine aqidan Annabi Ibrahim, shine kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tallata shi. Kaga inda sharri yake naso. Kaga ga abin da Annabi Isa yake tallatawa, su kuma ga abin da aka zana musu a littafin su suke tallatawa. Annabi Isa fi wadin wa hum fi wadin akhar. Shi na wannan janibin, su suna wannan janibin. Shi na tallata aqidan tauhidi, su kuma suna tallata aqidan taslisi. Za mu kai inda aya za ta ƙara kace-kace da wannan aqidan, aqidan ta'addudul ilah. Za ta ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wanda suka ce Allah ɗin ɗa, uba, sannan ɗa kuma 3 in 1, wannan gaba ɗaya ainul kufri ne. Wannan kafirci ne, ba aqidan annabawan Allah ba ne. Ba annabin da ya da'awan ta'addudul ilah. In dai annabawan da Allah ya turo ne, ba annabin da ya ce Allah biyu. Duk annabawa ala millatin wahida, akan addini ɗaya suke, shine la ilaha illallah. Duka shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha wallazi awhayna ilay wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Dukansu addinin su shine addinin ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Ku bauta ma Allah, ba fa wani ubangiji in ba Allah ƙwaya ɗaya ba. Don haka wannan shine aqidan Annabi Isa, kuma mu a matsayinmu na al'ummar musulmi haka muka yi imani da shi, kuma mun imanin abin da Annabi Isa ya isar kenan. Bal mabiya baya ne miyagun da suka canza da'awan Annabi Isa, suka shigar da aqidatu tathlis, suka samar da cross, har suka kai ga shi ma kanshi akai an kashe shi, an wane ne, an wane ne. Kuma wannan duka wannan shaɗi ɓaci ne, wannan tatsuniya ne. Barrafa'ahu Allahu ilai. Allah ɗauki Annabi Isa ya yi ya koma da shi, kuma Annabi Isa nan zai dawo zai bauta ma Allah a ƙarƙashin aƙidar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin mu kuwa gashi, abin da Annabi Isa yake kira da shi shine duka annabawa suka kira ga shi, kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yaɗawa. To ta ina ku za ku zo ku ce mana gashi a cikin Bible an shigar da Isa ɗa, Maryam ɗa, Allah, Isa Allah, Maryam Allah, Allah, Allah? Yaushe za a ce an haifi Allah? Allah da uwa, yana da kaka, namiji da mace suna da family. To kafin ya halisto su, shi su suka samar da mahaifiyan shi, mahaifiyan shi ta samar da shi. To in shi ya zama Allah, su kuma ta wannan janibin su kuma me za su zama? Kaga wannan hankali ma ba zai karɓe shi ba. Sannan idan kun ruɗu da cewa ai abin da yasa kuke cewa Isa yana da miracle, yana da mu'jizat wanda ya yi saboda mai ihya'ul mauta ko sannan an haife shi ba tare da uwa ba, to billahi alaikum, bari mu tambaye ku: idan Isa ya samu mutum ya rayar da shi, ko kuma mara lafiya ya warkar da shi, daman mutum min sha'anihi ya zamo rayayye. In muka gan shi ba a rayuwa ba, to lalura ne ta kai shi zuwa mutuwa. Haka ne? Idan muka ga mutum mara lafiya, mara gani ko kuturta, al'asalin ɗan adam ya zamo mai gani mai yatsu, larura ce ta kai shi ya kai ga wannan kuturta. To ku zo ku ga annabin Allah, Annabi Isa, Annabi Musa, shi sanda ya ɗauka wanda ba ta da rai, ba ta kai ƙiman dabba mai numfashi ba ma, Amma ya ɗauke ta ya mai da ita rayayyen abu har tana tasiri, tana cinye na waɗansu, sannan kuma ya kama ta ya koma da ita hannun shi, ta koma matsayinta na sanda. Shin abin da Isa ya yi da Musa, wanne ne ya fi zama mu'ujiza da ban tsoro? Abin Musa ya fi, saboda daman ɗan adam min sha'anihi ya rayu, in ya mutu shikenan ya dawo wani abu ne kuma. Min sha'anihi ya zama lafiyayye, in ya yi rashin lafiya sannan kuma ya dawo wani abu ne. Amma wannan sanda ya mai da ita halitta mai rai har ta rinka tasiri, ya ce mata yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sannan ya dawo da ita kuma ta koma inda take, ya ƙara saki ta koma. Wannan ya fi ban mamaki da ban al'ajabi. To amma kun taɓa jin, ku duba Old Testament naku, Bible ɗin ku tsoho, kun taɓa jin inda Musa ya da'awan cewa shi Allah ne? To ya za ku jingina ma Isa wannan? Idan kuna maganan cewa Kiristan duniya ai Isa miracle ne, na mun yadda ya an samar da shi ba tare da uba ba. To ai shi da kyau, da kyau, amma kuma me za ku ce ma annabin Allah, Annabi Adam, an samar da shi ba uwa ba uba kuma ya rayu, amma bai da'awan shi Allah ba ne? Sannan an samar da Hawwa'u da uba ba uwa. Shi Isa min sha'anihi mace tana da mahaifa a cikinta, a kaddara cewa ta za ta iya ɗaukan ciki. To amma namiji fa, Allah bai halarci mahaifa ba a cikin shi, amma kuma ga Hawwa'u, Annabi Adam ya samar da ita ta karma karman kirjinsa, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗa. Shi kuma me yasa ita Hawwa'u ba ta yi da'awan a ce mata Allah ba, sai Maryam ne za ta zama Allah mai aure uwa da uba? Wannan wani irin tunani ne? Hankali ma ba zai yarda da wannan aƙidan naku ba. Don haka aƙidan gaskiya wanda Isa Almasihu ya isar shine: ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Ya ku banu Isra'ila, ku bauta ma Allah ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ɗaya ne, kuma bai da mata, bai da ɗa, bai da jika, kuma anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Kuna cewa yana da ɗa, ya zai zama yana da ɗa wanda bai da mata? Kuma mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riƙe ɗa ba, domin rukun ɗa gajiyawa ne, kana rukun ɗa ne don ya taimaka maka. Allah bai gajiya ba. Wa ma kana ma'ahu min ila. Allah kuma bai da wani ubangijin wanda yake taimaka mishi wajen ayyukansa, domin ayan suratul Anbiya tana gaya mana: law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da akwai Allah sama, akwai Allah ƙasa, wallahi sama da ƙasan da sun ruguje sun lalace. Dan haka Allah ɗaya ne, wa ilahukum ilahun wahidun. Allah ƙwaya ɗaya ne rak. Don haka ya kamata ku yi ma kanku adalci, ku yi ma Annabi Isa adalci, ku gyara da'awan shi, ku koma da'awan shi da'awan tauhidi, ba da'awan ta'addudul ilah ba. Ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Menene matsalan? Innahu man yushrik billah, innahu damiru sha'an a wajen malaman nuha. Menene ma'anar shi? Ai ash-sha'anu, yadda al'amarin nan fa yake, man yushrik billahi, duk wanda ya tara Allah da wani, ya ce Isa Almasihu dan Allah ne ko Maryam Allah ce, waɗannan to man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Duk wanda ya wannan, aljannan Allah haramun, ko ƙanshin shi ko ɗanɗanansa ba shi ba ita. Wa ma'awahum nar. Kuma duk waɗanda suka yi wannan aƙidan makomansu wuta, haka wanda suka shigar da a wannan mummunan aƙidan cikin littattafanku. Wa ma lizzalimina min ansar. Duk wanda ya zamo azzalimi mai mugunyan aƙida irin naku, bayi da makon, bayi da maceci a wajen Allah, bayi da makubata, ba kuma yi da wajen fakewa ranar tashin alkiyama, wa iyadu billah. Allah ka tsare mu. Akwai tambaya?
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن
La in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Laqad kafara alladhina qalu. Alqur'ani ya kafirta wanda suka ce Isa, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wanda suka ce Isa dan Maryamu ne, kaga sun samu ilahaini kenan. Ilahani, ilahun asli, sannan kuma da ilahul far wanda yake shine Isa. To Alqur'ani ya saka kuma a nan wanda suka sa hadda Maryamu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wanda suka ce Allah uku ne, ta'addudul ilah, Isa Allah, Maryam mahaifiyarsa Allah, Allah Allah, kuma ukun nan a cikin ɗaya, 3 in 1, Allah ya kafirta wannan aqidan, ba aqidan Isa ba ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Babu wani ubangiji face Allah, Allah mahalicci ƙwaya ɗaya ne rak. Don haka wannan ba maganan da kuka faɗi maganan shaɗufaci ne, kuma magana ce mara ƙima, mara daraja, wanda hankali ma sai ya kyamanta. Yaushe za a ce mahaifiyar shi ta zamo Allah, shi ya zamo Allah, sannan ku ce Allah Allah? Wannan wani irin abu ne? Kuma ku ƙare ku ce mana 3 in 1? A'a, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan Allah Allah ne, Maryam ba a baiwan Allah ce, Isa ma bawan Allah ne. Ubudiyya daban, uluhiyya daban. Baya taɓa yiwuwa ilahu ya zamo abdu, kamar yadda ubudiyya ba ta taɓa zamowa ilahiyya. Don haka dole kowanne ya zauna a inda yake. Shine aqidan annabawa, shine aqidan Isa ɗan Maryam, shine kuma aqidan da Annabi Muhammad ya zo mana da shi. Don haka laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wanda suka ce Allah uku ne, waɗannan ƙwaya ukun da suka jira da wannan cross ɗin da kuke yi, a ce alaman an tsira Isa ne, ga nan ya yi alaman cross guda uku, Isa, Maryam, Allah, wannan ƙarya ce ƙwarara. Shi yasa idan ka koma Bible kana bincike akan me hikiman cross, riwayoyi akan shi, sai ka samu riwayoyi sun kusa 70 daban-daban. Idan ka duba Injila ta Markus, in ka duba na wannan, kowanne in ka duba haka za ka ga riwayoyi. Shin shi wannan cross ɗin zai tsaya ne ya nuna abu uku, ko ba zai tsaya ba ne, ko zai kaza? Da na Allah ne, wallahi ba zai yiwu ba, sai dai ya zama riwaya ɗaya rak, saboda aƙida ce fasila ce bainal shirki wal iman. Ba zai taɓa yi zuwa ya zama muta'addid ba. Don haka wannan cross ɗin da kuke yi, ku sauƙaƙe ma kanku, ku ijiye shi, bai zamo dalili na cewa imani da Allah ba, bal alama ce ta faɗa da Ubangiji gaba ɗaya. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Ma min ilahin illa ilahun wahid. Babu wani ubangiji sai ƙwaya ɗaya rak. Daman Alƙur'ani ya gaya mana wa ilahukum ilahun wahid. Sannan ya gaya mana qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan haka yake bistiqra, haka Alqur'ani ya tabbatar, haka kuma ƙwaƙwalwa da bincike zai tabbatar maka Allah ƙwaya ɗaya ne rak. Shi yasa Alqur'ani zai gaya maka gayi nan har wanda ma suka zo bayan ku da kafira wanda ke gaban ku, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye halicce su, sai su ce Allahu, ɗaya ɗaya tak. Ba kafiran da ke gabaninku da wanda suka zo a bayanku, Allah ɗaya suke cewa. To why not ku kuka ɗaya kuka shigar da taslis? Kenan ba aƙidan annabawa ba ne, ba aƙida ce ma ta fitra salima ba. Watan duk fitra salima, kamar yadda malamai suke tabbatarwa, malaman falsafa ma haka suke cewa, duk watan halitta in dai tana kan daidaituwan halitta ta ƙwarai, za ta tabbatar maka da Allah ɗaya ne. Ina tababa yake wajen yarda da manzanni? To ku ya za a yi har fitran kuma ta karkace, ba za ta yi daidai ba, ta ce Allah ɗaya ne, sai ku ce guda uku ne? A fa in lam yantahu amma yaqulun, idan fa ba su nesanta akan ce mai Isa Allah ba da Maryam Allah, sannan su zo su ce Allah Allah, wannan ta'addudul ilah, in fa ba ku nesanta da kan wannan ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Wallahi azaban Allah zai zuba a jikinku, Allah zai kona ku, yayi muku azaba mai tsananin zafi. Don haka ya kamata ku ji tsoron Allah.
Ya Banu Isra'il, muna kiran ku ya zuwa ga irin kiran da Alƙur'ani da Annabi Muhammad suka yi, ko amsa kiran Allah. Sannan Alƙur'ani ya gaya mana anan, ya ce mana minhum. Minhum ɗin nan ba ba'adiyya bane, bayaniya. Bi ma'ana su ɗin dai Banu Isra'il, su ɗin Kristoci wanda suke da wannan aqida. Don haka Allah ya gyara mana alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bai tambaya? Lokaci yayi koko da shawara? Akwai shawara? To, gobe Allah kai za mu amsa insha Allah. Allah ka samu dace farman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.